Fatima, an riga an gama. Gimbiya Fatima, 'yar mulki da girma kike.
Ba mu jake da ke hannunka.
Kai baka ji oga yana cewa ka bada jakan nan ne?
Dan Allah ku dakata. Saƙon Sarki Suleiman ne ya aike ni. Ku bari in isa masa dan Allah, kar ku jefa kanku a cikin matsala dan Allah.
Kai. Mun san cewar an aike ka ne ka anso. Abin da nake so da kai, mu ma su ne aka aika mu anso.
Tabbas abin da muka zo mu tare kake nan.
So ka ba mu jakan nan. Dan kaki za ka iya rasa rayuwanka.
Wanne ka zaɓa a ciki? Ko rayuwa ko jaka? Za ka ba mu ko
Ba dai nan ya biyo ba?
Eh.
Kai da kai wannan kwararan. Wayoyi.
Eh.
Ka fita nan wajen.
Ba matsala.
Dan Allah dan Annabi ka kashe ni. Dan Allah ka kashe ni.
Ka gaya mu waye turo ku?
Jafar Dogari shine ya aiko mai ce mu a shi jakar da ke hannunka. Shi ma sako ne da gurin Gimbiya. Ta ce idan ka mana taurin kai mu kashe ka. Dan Allah dan Annabi ka kashe ni.
Shawaran da zan baka Bilal, kada ka bari mai martaba ya san wannan maganan, saboda da zaran ya san wannan maganan, Gimbiya za ta fuskanci mummunan hukuma a gurin mai martaba. Kuma kaga idan ya mata haka, sarauniya ba za ta ji daɗi ba, abin ba zai mata daɗi ba. Kaji?
Na fahimce ki da kyau, jakadiya. Kuma ni ma zan matsa bakina. Kuma ni ma ina tausayin sarauniya. Saboda idan mai martaba ya ji wannan labarin, wallahi zai ɗauki mataki mai tsauri a kanta.
Gaskiya.
Kuma abin tambaya ma shine, jakadiya, an rasa laifin da sarauniya ta ma mai martaba yake sha da ita wannan ruwan gumbar da yake yi.
Ba za ka gane ba. Ba don komai ba, saboda abin sirri ne. Kuma ba lallai ba ne ka san shi a halin yanzu da ake ciki. Kawai ka bar magana.
To shikenan. Jakadiya, ga maganin.
Allah ya taimake ki.
Jafaru, tashi mana.
Allah ya taimake ki.
Ina fata dai mun yi nasara.
Allah ya taimake ki. Wallahi ba mu samu nasara ba. Sai dai ma asirin mu da ya tono.
Asirin mu ya tono. Garin yaya asirin mu zai tonu? Ba mu yi nasara ba kuma asirin mu ya tonu?
Allah ya taimake ki. ‘Yan daba guda huɗu na tara masa, kuma suka zo min da labarin cewa ne ku bar shi a raye? Ba ca ne ku kashe shi ku jefa shi a cikin rafi ba?
Ai har mun kewaya shi. Za mu zare mai numfashi. Kawai sai muka ga na jiyamu yayi yawa kawai. Jama'a sun fito kawai. Kawai sai muka tsallake muka ware kawai.
Dala kai mun shiru da Allah. In banda ku karkaru ne, kun taba gani an kashe mutum a cikin gari? Ba bayan gari ake zuwa a kashe mutum ba?
To yaushe ne zai je bayan garin?
Ya shugabata, kin ji abin da ya faru. Amma menene mafita?
Sha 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 irin ka.
Allah ya hutu zuciyarki.
Menene mafita? Ka jira zaka ga menene mafita. Wuce ka bani wuri.
Allah ya hutu zuciyarki.
Kuma ka jira ka ga abin da zai biyo baya.
Allah ya hutu zuciyarki, godiya nake yi. Allah ya hutu zuciyarki.
Gimbiya Fatima, an riga an gama. Gimbiya Fatima, ‘yar mulki da girma kike.
Allah ya ƙara miki lafiya. Asirina ya toni. Ina neman mafita a gare ki. Na tura mazaje su je su kashe Bilal. Su an so min saƙon wurin sarkin maharba. Kuma na tabbata labari zai kai gurin sarki.
Gimbiya, ban faɗa miki cewa kai ki shiga faɗan da babu ruwanki ba? To ki jira ki ga abin da zai biyo baya.
Allah ya huci zuciyarki. Ina neman alfarma a gurinki. A cikin hukuncin da mai martaba zai yanke a kaina. Don Allah ki nema min sauƙi a ciki.
Tashi ki fita min daga nan. Zan yi magana da Jakadiya. Ki fita na ce!
Allah ya ƙara miki lafiya sarki. Tashi Safara'u.
Allah ya ƙara miki lafiya magajiyar sarki mai martaba, Sarki Suleiman, sarkin musulman ƙasar Azurfa.
Safara'u, Duk inda aka yi kin zo min da wani labari.
Kwarai kuwa akwai labari, amma mara daɗi. Ɗazun nan bayan rabuwanki da Jafar dogarinki, wasu mutane guda huɗu wanda ba a gane fuskokinsu ba, suka kama shi suka tafi da shi.
Ga maganar sarauniya ya fito. Dama ta ce na jira na ga abin da zai biyo baya. Ga abin da ya biyo baya. Duk yadda aka yi, mai martaba ya fara ɗaukan mataki a kaina. Na san kafin safiya, kashina ya bushe.
Ki kwantar da hankalinki uwar gajiyayyu, ni na san babu abin da zai same ki. Domin na ji zancen Jakadiya da Bilal.
Ina tausayinka, ina raga maka, amma duk ranar da ka faɗa tarkona, za ka yi da na sanin bari na a raye, domin sai na maka mummunan kisa gilla.
Allah ya ƙara maka lafiya. Sai an yi haƙuri ba. Ka san shi rayuwar nan ranka shi daɗe sai da haƙuri. A dai ta haƙuri a ƙara akan wanda ake da shi da.
Jakadiya.
Ranka shi daɗe.
Duk irin kulumbotan da ake, duk wani shirye-shirye da ake, duk wani kisisi na da ake, na sani.
Gimbiya Fatima, an riga an gama.